الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Ramadan, hijira 1446, 16 ga watan uku, 2025. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 262, magana dai akan infaki da ciyar da dukiya domin bunƙasa addinin Allah da kuma bunƙasa bayin Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
A ayar da ta gabata, Allah ta'ala ya buga mana misali da kwatance dangane ga waɗanda suke ɗauko dukiyarsu su zo su yi amfani da ita, su bayar da ita, su ciyar mun bunƙasa addinin Allah da kuma tallafawa da taimakawa da agazawa bayin Allah. Allah ta'ala sai ya kwatanta mai ɗauko dukiyarsa ya bayar don ciyar da addinin Allah gaba da kamar manomi ne da ya ɗauko abin shukansa ya je ya shuka. Shi wannan yana jira alƙiyama ta tashi domin Allah ya ba shi lada ninkin ba ninkin na irin yadda ya ba da dukiyarsa ya taimaki addinin Allah. Kamar yadda manomi yake jiran damuna ta faɗi, yabanya ta yi kyau, ta fitar da zangarniya, kowace zangarniya aƙalla a samu ƙwaya 100 cikin bakwai. Daga nan Allah ta'ala zai ninka wa wanda ya ga dama ninkin ba ninkin. Da Allah ta'ala ya ba da wannan misali, sai kuma yake gaya mana sharaɗin cin moriyar wannan dukiya da mutane suke bayarwa. Ba haka kawai za ka ba da dukiyarka Allah ta'ala ya baka lada ba, sai ka kiyaye abubuwa guda shida wajen ba da dukiya kafin ta yi amfani. Na farko, kada ka sa riya. Riya shine ka ciyar da wannan dukiya taka don burgewa ko don ƙayatarwa ko don neman suna ko don neman ayaba ko don neman a gani ko don a ce kafi kowa. Wannan ba shine manufarka ba, ko da an gani ɗin, wannan ba don shi kai ba. Sannan na biyu, babu almannu. Abin da ake kira almannu Ka ba wa mutum kuɗi ko ka ba shi wani taimako ko tallafi ko ma wani iri ne, daga baya sai ka zo kana masa gori: ba ni ne ma na ba shi gida ba, ba ni ne ma na sai masa mota ba, wannan rigar da yake sa ma ban da ni ya isa ma ya sa riga irin wannan, da ba dan ni ba ma da yanzu. Ka dinga kukkushe shi kana masa gori saboda ka tallafe shi ko ka taimake shi. Wannan shi ake kira mannu, yana ɓata aiki. Sannan abu na uku, al'aza. Al'aza, cutarwa, bil ƙauli ko bil fi'ili. Ka daka wa mutum tsawa, ka buga wa mutum harara, ka wato kyari mutum: kai da Allah can, jiya fa ka zo na baka, yau ma ka sake dawa, kai wani irin mutum ne da Allah da baka da godiya? Allah ka dame ni da Allah, kan ƙara ganin ka a ƙofar gidana. Wa amma sa'ila fala tanhar. Mai roƙo kada a buga masa tsawa, aƙalla a ce Allah ya baka haƙuri, a yi gaba, Allah ya bada haƙuri. Ko ka ɗauki magana ka je kana gaya ma wani cewa ai wani da kuke gani wallahi damuna yake yi, shi yasa kaza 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 kaza, na masa kaza, na masa kaza, na masa kaza. In malami ne, ka dinga masa gorin ka koyar da shi. In dan kasuwa ne, ka dinga masa gorin ka bashi jari. In dan siyasa ne, kai ta masa gorin kai ka bashi muƙami. In malami ne kai ko wani mai fasaha ko mutum mai dabara, ka dinga tozarta shi, kana muzanta shi, kana kushe shi, kana ƙasƙanta shi, bil qawli ko bil fi'ili. To wannan yana ɓata aikin da kai. Na huɗu, al israf. Idan za ka ba da dukiyarka wajen aikin Allah, to Allah bai yarda kai israfi ba. Wasu fassara israfi da cewa kashe dukiya ba ta hanyar da Allah yake so ba. Wasu ce israfi shine ka ɗauki dukiya gaba ɗaya ka bayar, kai kuma ka zo ka yi tagumi. Wasu ce israfi shine ka dinga yin abu na bajinta, irin watsa kuɗi ɗin nan da liƙin kuɗi da sauransu. Shi sa na gode wa hukuma da take kama masu liƙa kuɗin nan, saboda wannan liƙa kuɗin da taka kuɗi da rawa akan kuɗi, yanzu wasu garin ma da aka je su ba ma wai liƙawa ko takawa ba, bikin ƙona kuɗi ake. Sai wannan ya cinna ma bandir a shana, ya ce kai ma ka isa, cinna wa bandir ɗaya a shana. Ku duba dan Allah rashin mutunci. Allah ya muku arziki, ku zo kuna rawa a kai, kuna takawa, kuna liƙawa, kuma abin har ya wuce haka, ya zo ma an fara ƙonawa. To ɗan adam duk yana irin wannan. Sannan ba a san al'iƙitaru, shine ƙwange da ƙwauro da hannun jarirai da hannun 'yan dambe. Ka riƙe hannunka kai mako, ka hana kowa ko ka ƙi bayar da abin da ya kamata. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabili wa la tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Sannan ba a son at-tabdhir. Abdullahi dan Abbas ya ce at-tabdhir, ko kwabo ka kashe a mummuna hanya ya zamo tabdhir. Sannan kuma neman kuɗin da za a bayar ta hanyar haramun, ka je ta mummunan kuɗi da kake ba. Wannan abubuwan, arriya'u wal mannu wal adha wal israfu wal iqtaru wat tabaziru wal haram, waɗannan su ne abubuwan da mutum zai kiyaye in yana son Allah ya sanya ma abin da ya baya albarka, ya karɓa kuma ya ga sakamakon haka a lahira. Sannan ana son ka kiyaye abu huɗu kuma domin abin ya yi albarka. Waɗancan shidan ba a son ka yi su ne, waɗannan hudun kuma ana so ka yi su, kowanne kuma akwai aya a kai. Na farko, al-ikhlas, ka yi wannan abin don Allah kawai. Ko da wani ya gani ya yaba maka, ya ji daɗi, ya ce ka kyauta, amma ba don ya faɗa kai ba, kai kayi ne don Allah. Almutaba'atu, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce a saka kuɗin a nan za a saka. Alqiwamu, sannan a sa komai tsaka-tsaki, wa kana baina zalika qawama. Sannan alhalal, A nemi kuɗin ta hanyar da ta dace. Da waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da ake son mutum kada ya yi su a lokacin da yake sarrafa dukiyarsa domin tallafawa addinin Allah ko tallafawa bayan Allah. Waɗannan kuma su ne abubuwa guda huɗu da ake so mutum ya yi su domin samun albarka a cikin wannan dukiya tasa da kuma karɓuwa daga gurin Allah. To sai Allah ta'ala ya yi ɗori akan wannan domin ya gaya mana waɗanda za su ci moriyar dukiyarsu, allazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu. Wato saboda ƙarancin balaga na harshenmu na Hausa, ba mu samu wata kalma da za ta fassara nafaƙa ba kamar ciyarwa. Shi yasa kawai ake fassarawa da ciyarwar. Amma ita kalmar nafaƙa faɗinta da yalwata ta shafi duk wani sarrafa kuɗi, bazlul mal fi wujuhil khair, ba da dukiya duk wata hanya ta alheri a saka dukiya, shi ake kira nafaka. To amma da yake ciyarwa kamar kalma ce common a Hausa wacce za a iya sa ta abubuwa da dama, shi yasa muke fassara da ciyarwa, ciyar da addinin Allah, ciyar da al'umma, ciyarwa. Ko masallaci ga gina sai a ce ya ciyar, in rijiya kai a ce ka ciyar, in tufafi kawai mutum ka ce ka ciyar, in ilimi ya bashi a ce ka ciyar, saboda kalmar ciyarwar tana da ma'anan da za ta ɗauki duk waɗannan ma'anonin. Amwalahum, dukiyoyinsu, Allah ya jingina dukiyan zuwa gare su domin ya nuna su ne mamallakan wannan dukiya. Yana ashe ya wanda da abu kuma shi ne ya shi ce hazahi, ya ce ta a haga ke dukiya ta alakum mustakhlifina fi. Allah ya sanya su mallakan, ba asalin dukiyar mallakar Allah, amma sai Allah ya wancan da yawa domin ya taimaka waɗanda ba su samu ba. Fi sabilillah, kalman fi sabilillah an mata fassara guda biyu. Na farko, fi sabilillahi ma'ana ka yi saboda Allah. Na biyu, fi sabilillahi ka yi akan abin da zai taimaki addinin Allah. Kenan idan mutum ya ba da dukiyarsa ba don taimakon addinin Allah ba, ba don kafa addinin Allah ba, ba don bunƙasa da yaɗa da kare addinin Allah ba, to wannan dukiya tasa ba zai samu wannan ladan da aka faɗa ba. Haka nan kuma ko da ya bayar da dukiyar don a bunƙasa addinin Allah, amma sai ya zama kuma a zuciyarsa ba don Allah ya ba, to shi ma ba zai amfana ba. Kenan kalmar fi sabilillah tana magana akan niyyar mai dukiyar da kuma inda aka saka dukiyar. Kenan da mutum zai ɗauko dukiyarsa don Allah ya ba da ita a kafa bid'a ko a kafa shirka ko a kafa saɓon Allah, ba zai samu lada ba, duk da kuwa a zuciyarsa don Allah ya, to amma aikin ba na Allah ba ne. To haka kuma da zai ɗauko dukiyarsa ya bayar a aikin Allah, amma a zuciyarsa ba don Allah ba, to na ma ba zai samu lada ba. Kenan sai an samu abu biyu sannan za a samu lada: a yi don Allah, kuma a sa ta a inda Allah iyadda yake so. To wuraren da Allah iyadda yake son su ne za mu bayani a gaba insha Allah. Thumma la yutbi'una, sannan ba sa biyar da ma an faƙu, bayan sun ciyar ɗin kuma su biyar da mannan, a zo ana gori, ana yi wa mutumin da aka ba gori. Akwai waɗanda in sun baka abu, in suka fara maka gori, suka fara faɗa wa mutane, ai mu ne muka yi masa kaza, ai da ba dan kaza ba, ai waye kaza, sai ka ji ma izal judu lam yurzaq khalasan min al adha falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Idan ka ba wa mutum kuɗi sannan baka kame bakinka daga yi masa gori ba, to ka yi asara guda biyu. Na farko, kuɗinka ba zai dawo ba. Na biyu, ko ba za ka samu lada a gurin Allah ba.
Falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Kuɗi ba zai dawo ba, sannan kuma lada ba zai samu ba in kawa mutum gori ko ka cutar da shi bayan ka bashi. Shi yasa wanda aka wa abu shi ake so ya faɗa, ba wanda ya yi masa ba. Kai in kai alheri to ka manta kayi, kai kuma da aka yi maka alheri kakka manta an maka. Haka ake so. Wanda ya alheri ta yayi kai da ko da yaushe sai ka ga kawan shi faɗa na ya mun kaza, daɗi kenan. Wanda kai wa ya shiru kake faɗa masa, to wannan ba ba. Ko da ku kawa mutum alheri shi ya manta, to kai ka san dan wanda kai shi ba zai manta ba, shine Allah ta'ala. Wala azan, haka nan babu cutarwa na shi wanda ya ba da dukiyar ya dinga faɗan maganganu ko ya yi wani aiki da zai cutar da wanda ya ba dukiyar ta hanyar gaya masa maganganu ko yi masa gori ko kushe shi ko abin da ya kama da haka. To waɗanda suka yi wannan aikin na ba da dukiyarsu a tafarkin Allah, kun ga Allah ya kirawo kafa addini da suna tafarkin Allah, kafa Allah kuma da za ka gane haka sai ka kalli rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saka dukiyar da Allah ya dukiyar da Allah kala ta wajibi, akwai ta mustahabi. In muka ɗauki ta wajibi dai, ta farko ita ce zakka. Mafi yawan ayoyin da suke magana suke yaban masu ba da dukiyarsu ko suke tir da waɗanda suka ƙi ba da dukiyarsu, zaka ga mafi yawa akan zakka ne. To zakkan nan ai Allah ya faɗi waɗanda za a ba dangi takwas ko? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabili faridatan min Allah. Kaga Allah ya faɗi dangi takwas. A cikin dangi takwas ɗin nan, bakwai daga ciki duka taimakon mutane ne, duka gina mutane ne, a gina talaka, a gina fakiri. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Ba laifi ba ne in ka fitar da zakkan miliyan 1000 ka ɗauki mutum ɗaya ka bashi, ko ka fitar da zakkan miliyan 100 ka ba mutum ɗaya. Ba wani abu ba ne, ya cancanta a bashi don ya fita daga layi ya koma irin layin. Kuma ka fitar da miliyan 50 zakka, ka sami mutum 50 kowa ka bashi miliyan 1, ko ka fitar da zakka ka samu mutum 100 kowa ka bashi 500,000. 500,000 ai tana isa jari ko? Dan wani jarin ma ko 50,000 bai kai ba. Amma ga mutum yana rayuwa a kai, yana ci, yana biyan kuɗin haya, yana siyan magani, yana komai, amma jarinsa bai wuce na 50,000 ba. Amma Allah yana sa masa albarka, yana ɗan samun 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, har sai kaga ya biya haya, ya biya kuɗin magani, ya sayo wa ɗansa rago na suna da makamantansu. Saboda haka ana son a dinga ba da zakka da kauri kauri. Akwai wannan zai baka zakka sai ya yi bicincina ta bicin bicin, in kai magana sai ya ce, "Ai malam, mutanen ne da yawa." A to ko suna da yawa, ka isa ka wadata su? Iya waɗanda zaka ba ka ɓan ba su da ɗan kauri kauri. Aƙalla dai kamar nawa? Ha, kaji ɗan ba su da kauri. Ai 50,000 ma tana da ɗan kauri kauri. Dan a wani gurin in ka ba mutum 50,000 ka ba shi kuɗi mai yawa. Kai wani ma in ka ba shi 10 ka ba shi kuɗi mai yawa. Amma in ka ba shi miliyan 1 ma baka ba shi wani kuɗin arziki ba, saboda abin da yake buƙata ya fi miliyan 1n. Ya dangana ga mutumin da gurin da yanayin da al'umman da kuma buƙatar da ake da ita. Shi yasa shari'a bata yanke nawa za a ba mutane ba. Duk abin da ka ji an faɗa na gwargwadon abin da za a ba, ijtihadi ne daga malamai da kaddara wasu cewa dai a ba mutum abin da zai dan ji dai an taimake shi. Sannan gani a dukiya ta ganima, ita ma Allah sai da ya shigar da talakawa a cikinta. Wa'lamu Annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabili. Kun ga a nan ma sai da Allah ya shigar da yatama da masakin, ya shigar da talakawa, ya shigar da marayu, ya shigar da matafiya da guzurinsu ya yanke, ya shigar da zulqurba da makamantansu. Kun ga dukiya ce ta ganima wanda aka yi yaƙi aka samo ta, amma Allah ta'ala bai bari a sarrafa ta aka kawai ba, sai da ya ce a gutsirawa ko a ɗebawa ko a ɗauki wani kaso a bawa talakawa da kuma marayu. Sannan dukiya ta uku ita ce fai'u. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Nan ma Allah ta'ala sai da ya faɗi talakawa da marayu da kuma waɗanda suke matafiya waɗanda guzurinsu yanke. Kaga waɗannan su ne asalin dukiya, fai'u da ganima da zakka. Sannan dukiyarka kai ma da za ka sarrafa don amfanin kanka, sai Allah ta'ala ya faɗi yadda za ka ba da ita. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. Kaga a nan ma Allah ta'ala ce suna tambayan ka dangane ga ciyar da dukiyarsu. Ka ce to abin da kuka ciyar na alheri, ma'ana na dukiya, qul ma anfaqatum min khairin, to falil walidaini, ka wadata iyayenka. Idan Allah ya maka arziki, babanka da ya haife ka da babanka da ta haife ka, ka wadata su. Kada a ce kana da arziki ka bar babanka a cikin tsiya. Kada kana da arziki ka bar babanka a cikin tsiya. Iyayenka su ma su ci moriyar ɗansu yana da arziki. Su ma ba wai su kansu ba, a su ma su wa wani su ci arzikin ɗansu. Kaka kuskura kai arzikin da za a ce iyayenka ba sa samu. Yasa wani ya bugo min waya, akara makalla, na iya ba wa babana zakka? Na ce kai yanzu ka bar babanka ya tsiyace har ya shiga cikin fuqara'u da masaki da za a ba shi zakka? Akara makalla, ai babanka matsayinsa da ƙimarsa da darajarsa, ai 39 da shi za a ci. Yawwa, in ka ɗauki dukiyarka kaf ka ce ka ba babanka, wallahi ba kai asara ba. Anta wa maluka li abika. Kaga a nan ma sai Allah ya shigar da talakawa cikin waɗanda za a bawa wannan dukiya. To haka nan kuma da aka zo maganar wato wasu siffofi guda 15 da Allah ya faɗa a cikin wannan aya da muka wuce a baya, inda Allah ta'ala yake maganan wa'atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bana sabil wasa'ilina wa fir riqab. Kaga Allah ya ce ya ba da dukiya bisa yana santa, sai ya faɗi dangogi guda shida da suka cancanci a tallafa musu da dukiya. Akwai zawil qurba, ma'abota kusanci da kai, danginka na wajen uwa, danginka na wajen uba, shaƙiƙanka, li'abbanka, li'ummanka, ‘ya'yanka da jikokinka, da duk waɗanda suka fito ta ƙarƙashinka ko ta sama ko ta ƙasa ko ta gefe. Duk waɗannan in kana da hali su ma ka wadata su. Wal yatama, Allah gatan marayu. Duk sanda ya magana dukiya sai ya ce kaffa a manta da wanda ya rasa iyayensa yana ƙarami, a taimake shi a gina rayuwarsa ta hanyar iliminsa, a koya masa sana'a, a koya masa karatu, a taimake shi ya zama mutum, a gina shi shi ma a fidda shi daga cikin wannan yanayi na rashin uwa da uba ko rashin uba. Wal masakin, da talakawa, wa banis sabili, da matafiyi da guzurinsa ya katse ko ya ƙare, wasa'ilina, da wanda zai zo shi ya shiga yanayin da sai ya yi roƙo. Dama a musulunci ba a yarda da roƙo ba sai mutum ya shiga hali uku. Hali na farko, Allah ya jarabce ka da tsiya, arzikinka ya kare har a wayi gari saboda tsabar talauci da wahala ba a ɗora tukunya a gidanka. To wannan ya cancanci ka roƙa a baka har sai ka fita daga wannan yanayi. Da mutumin da wata ja'ifa Ma'ana aka yi masa wata asara irin ta take guri rana ɗaya ɗin nan, a ce yana noma sai aka zo fari suka cinye, ko ya yo oda sai kwastam suka kama, ko kuma aka yi hatsari motar ta kife, ko kuma aka yi gobara gidansa ya ƙone gaba ɗaya. To irin wannan a iya masa karo-karo, a roƙa masa ko shi ya roƙa, har sai an fidda shi tukuna daga wannan yanayi. Da mutumin da ya raba rigimar kuɗi, ya ci kwalarsa ya ce ina bin sa miliyan 1, wallahi sai ka ban miliyan 1 ta. Kuma makoci da makoci ne, tare suka taso tun suna yara. Ya kai man naushi, ya kai man naushi, ka shiga tsakani ka ce da Allah tsaya, za ka biya ni? Ka ce eh zan biya, sake shi, ni zan biya ka, ni zan biya, kai tafi ni na biya. Sai kuma ka zo ka rasa abun biya. Idan baka biya ba rigima za ta koma ta sake kashamewa. To ka iya cewa da Allah in akwai mai taimako, da Allah a taimaka min, wallahi na kashe wata rigima ta miliyan 1, idan ban bayar ba rigima za ta dawo sabuwa. To a wannan yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka iya neman taimako don a bawa wancan a kashe waccan rigimar. Ice a wannan halin uku an yadda ka miƙa hannu ko ka miƙa riga a hula ko ka shiga rediyo ko ka buga a jarida ko ka tashi a masallaci ka gaya wa jama'a cewa kana neman agaji, kana neman taimako, amma ba a yadda ka mayar da bara sana'a ba. To wannan su ne wannan. Sannan Allah ta'ala iya bi masu ɗaukan dukiyansu su ceci mutum uku, mai bauta da mai maraici da mai talaka. Allah ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Yau shine yawm zi masgaba. Aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ka ciyar da mutum a halin ana cikin yunwa ko ana cikin rashi. Sai ce yatiman za maqaba aw miskinan za mataraba. Kaga waɗannan biyun Allah ta'ala ya ce a saka su cikin waɗanda za a ciyar. Sannan Allah yana yabon mu ne ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi dhawil qurba wal yatam. Suna son ciyar da dukiya, suna son ta. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Sannan Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan hadisi na Abu Talhat al-Ansari wanda yake fassara wannan aya, Allah ya ce ba za ku taɓa samun nagarta cikakkiya ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wannan sahabi yana da makekiyar gona ana kiranta Bairaha, tana kallon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a iya kaddara ta da miliyoyi ko biliyoyin kuɗi in a yanzu ne. Sai ya ji wannan aya, ku duba sahabbai da ɗabbaka aya. Sai ce ya Rasulallah, a cikin dukiyata da na mallaka, gidaje ne, kangwaye ne, gonaki ne, ba wanda nake so kamar wannan gona tawa. Tunda Allah ya ce ba za ka samu nagarta ba sai ka ciyar daga abin da kake so, to ina shaida maka wannan gona ga ta na danka ta a hannunka, ka saka ta inda Allah yake so. Kai, la haula wala. Malam imani yayi, wallahi imani yayi, akramakallah. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce madalla madalla, dukiya mai riba, dukiya mai riba. Ni kuma na baka umarni ka raba ta ga ƴan uwanka da makusantanka.
Allah.
Shi kuma ya je ya raba ƴan uwansa da makusantansa. Shi sa nace muku kenan duk inda ake saka dukiya a musulunci zaka ga ko addinin Allah ko bayin Allah. Gina mutane da gina addini, domin addinin su ne mutanen, in ba mutane ina addini, in kuma ba addini ina amfanin mutane. So da addininka da kai kuke tafiya tare, a gina maka addinin ka samu iliminsa, ka samu wayewa a cikinsa, ka samu amfaninsa. Sai Allah ta'ala ya ce lahum ajruhum inda rabbihim. Ajaru asalinsa kai aikin ƙodago, in ka gama a baka ladanka. Sai Allah ta'ala ya siffanta waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don taimakon addinin Allah da taimakawa bayan Allah da kamar waɗanda aka sa su aiki ne, sun yi aikin sun gama, za a ba su ladansu. Ya ce ku ba wa utul ajira ajarahu qabla an yajiffa araquhu. Ku ba wa ɗan ƙodago, ku ba wa ɗan ƙodago haƙƙinsa kafin jibin goshinsa ya bushe. Wato ƙungiyar Labour waɗanda suke ta gwagwarmaya nema wa ma'aikata haƙƙinsu, ashe manzo Allah ya ware rigiman ma'aikata da gwamnati tuntuni Tuntuni shekara aru-aru Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware rigimar ma'aikata. Ya ce wa gwamnati da duk wanda ya maka aiki, kafin ka sa shi aiki ya zama haƙƙinsa yana nan a hannunka, da ya gama ungo haƙƙinka. Ba kuma sai mutum ya gama aiki kuma ya zo yana bin bashi na haƙƙinsa ba. Wani ya bauta wa gwamnati, ya yi aikin gwamnati shekara 35, ya gama fanshonsa ya makale da gratuitinsa ya makale. Saboda haka manzo Allah ya ce ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa tun kafin jibin goshinsa ya bushe. Haka ya kamata duk sanda zaka sa mutum aiki ya zama akwai kuɗi a hannunka, da ya gama yadda kuka yarjejeniya da kuka yi jinga da shi, ka ɗauko ka ba shi haƙƙinsa. Shi sa Allah ce su ma lahum ajruhum inda Indiya. Wannan inda ɗin an mata fassara guda biyu. Inda rabbihim, wato za su samu ladan yana nan a gurin Allah, shine Allah ta da musu aljanna. Ko inda rabbihim yana can, domin aljannal firdausi tana ƙarƙashin wato kursi, kursi kuma yana al'arshi yana saman kursi, kursi kuma shine marfin firdausi. Shi yasa firdausi kamar murfinta shine kursi wajen al'arshin Allah ta'ala. Saboda haka sai ya zamo ana nufin za su samu matsayi mafi kusa da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, a nan za su samu ladansu shine shiga aljanna. Kuma Allah ya ce inda rabbihim domin ya ƙara kwantar musu da hankali, bai ce inda mala'ikati ba ko inda rusulu ba, sai ce inda rabbihim, rabbihim, zuwa ga Allah mahaliccinsu. Kenan rububiya tana kwantar maka da hankali cewa wanda ya ce zai ba da ladan nan mawadaci ne, wanda ya ce zai ba da ladan nan komai nasa ne, wanda ya ce zai ba da ladan nan shi ya halicce ka, shi ya mallake ka, shi yake gudanar da kai. Shi yasa ya sa kalmar rububiya sai ya ce inda rabbihim. Sannan sai Allah ya kore abin da kowa yake so a duniya ya rabu da shi, shine baƙin ciki da tsoro. Shi yasa rayuwar duniya komai kuɗinka, komai karatunka, komai mulkinka, ba za a cire maka tsoro da baƙin ciki ba. Duniya gaba ɗaya ma kusan daɗinta ma ai tsoron ne. Kana tsoron ka samu, kana tsoron ba za ka samu ba. Komai a duniya akwai khaufu da raja. Sai Allah ta'ala ya ce to in an shiga aljanna la khawfun. Khawfun ɗin nan shine tsoron ko kai ka mutu ko aljanna ta ƙare. To aljanna ba za ta ƙare ba, abin cikinta ba zai ƙare ba, kai da kake ciki ba za ka ƙare ba. Kaga ba tsoro kenan. Wala hum yahzanun, sannan ba za ka yi baƙin ciki ba akan abin da wato yake daga abin da yake fuskanta ko kuma abin da ya riga ya wuce. Ni'ima ta zama zaunanniya kenan. Bacin waɗannan wannan aya akwai wasu fa'idodi guda shida. Fa'ida ta farko, alhassu alal infaqi fi sabilillah. An zaburar da mu a cikin waɗannan ayoyi, an kwaɗaitar da mu bisa ciyar da dukiya a cikin tafarkin Allah, ma'ana dan Allah, dan raya addinin Allah da raya bayan Allah.